بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci na ATBU a nan Bauchi a darasi na 19, yau 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin Suratul Baqara. Yau da yardar Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har sai idan kai ka bi addininsu. Allah ya ce ka ce da su, inna hudallahi huwal huda, haƙiƙa shiriyar Allah ita ce shiriya ta gaskiya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk wani mai ji gargaɗi cewa idan da za ka bar hanyar ka, ka bi hanyarsu, ka bi soye-soyen rayukansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan ilimin da ya zo maka daga wurin Ubangiji ka bar shi ka bi nasu, malaka min Allah min waliyin wala nasir. To fa idan kai haka, baka da wani da zai jibinci al'amarinka a wurin Allah, kuma baka da wani da zai taimake ka a wurin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a baya ƙalubalantar da Yahudawa suka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nasara akan ya zo musu da wani ilimin daban banda Alƙur'ani, tun lokacin da suka ce wa qalu qulubuna ghulf, da kuma lokacin da suka ce su idan wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina. Su ba za su yi imani da abin da aka saukar wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai su yi imani da abin da suka ce an saukar musu. To shine Allah madaukakin sarki a nan yake cewa, shin su waɗannan mutane da suke kan tafarkinsu, Kana tsammani za su bar wannan tafarki su bi tafarkinka ne? Kai dai kai wa'azi kawai don ka kafa hujja akan wanda ya ji. Wanda ya yi imani, imani ya amfane shi. Wanda ya ƙi yin imani, ba ya ƙi yin imani ne akan hujja ba ta zo ba. Amma kai karka taɓa yin tsammani cewa waɗannan mutanen wai za su gamsu da wa'azinka, su yi imani da karantarwarka, har su bi abin da kace kuma su bi addininka. Saboda a cikin ayoyin da muka faɗa muka karanta a baya, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Suna karanta littafi amma suna sukar juna, kowa daga cikinsu yana gani cewa shine yake kan daidai. Su ne waɗanda suke cewa ƙulu wa ƙalu kunu hudan aw nasara tahtadu, suka ce ko dai ku zama Yahudawa ko ku zama Nasara don ku shiryu. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, suka ce ba mai shiga aljanna sai wanda ya zama ba Yahude ko ya zama ba Nasare. To shine Allah ya tattara duk irin waɗannan abubuwan da suke faɗa ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su daina faɗa ba, buƙatar su ita ce kai ma ka kafirta ka bi nasu. Don ku ka sani walan tarda ankal yahudu walan nasara, su waɗannan Yahudawa da Nasaran ba za su taɓa gamsuwa da kai ba, ba za su taɓa bin tafarkinka ba, ba za su kuma taɓa karɓar shiriyarka wai ku daidaita da su a cikin al'amari ba, hatta tattabi'a millatahum, ay hatta tattabi'a shari'atahum wa dinahum, har sai kai ka bar naka addinin ka bi nasu. Zai yiwu? Qul inna hudallahi huwal huda, ka ce da su shiriyar Allah wadda kake kanta ita ce shiriya ta gaskiya, ba za ka barta ka bi son ransu ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, ina rantse maka da Allah, ai wallahi in ittaba'ta millatahum, na rantse da Allah in ittaba'ta ahwa'ahum, da zaka bi soye-soyen rayukansu. Al-ahwa jam'i ne na alhawa, alhawa kuma shine wato ar-ra'yul mabniyu ala raghabatin nafs ko ala shahwatin nafs, shine ra'ayin da mutum ya gina akan me jiransa yake so kawai, sawa'un yana da kyau ko ba kyau, shine alhawa. Me rai yake so sai a yi masa. To Allah ya ce da za ka bi ahwa'ahum, soye-soyen zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka daga wurin Allah na ilimi na gaskiya, malaka min Allah min waliyin wala nasir. To kai ku a wurin Allah baka da wani wali. Alwali shine alladhi yatawalla amraka bijalbi naf'in wa khair, mutumin da zai jibinci al'amarinka ya ka maka amfani kuma ya ka maka alheri, shine ma'anan alwali. Wala nasir, ko wanda yake taimako, shine alladhi yansuruka bidaf'i durrin wa shar, shine wanda zai taimake ka ta hanyar idan cuta za ta zo gare ka ko sharri sai ya hana, ya tare maka. Wannan shine annasir. Baka da alwali wanda zai ka maka amfani, ya ɗauko maka idan babu ya kawo maka. Baka da annasir wanda idan cuta tana jikinka zai cire, idan kuma za ta zo zai tare ma. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ke cewa dangane da soye-soyen rayukan Yahudawa da Nasara. Yahudawa da Nasara sun ƙe ƙasa-ƙasa akan cewa hanyar da suke kai ita ce daidai. Sun ce kunu hudan au nasara tahtadu, sun ce ko ku zamo Yahudu ko Nasara don ku shirya, ko kuma ku bata in kun bi hanyar wani daban. To amma gaskiyar zance, Tun daga bayyanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu wata shiriya sai shiriyarsa. Shi yasa Allah ya ce qul inna hudallahi huwal huda. A suratu Ali Imran ya ce qul innal huda hudallah. Shiriya kan ita ce shiriyar Allah. Shiriyar Allah kuwa ita ce shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa khairal huda huda Muhammad. Babu wata shiriya kamar shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard ala ila Allah tasirul umur. Sannan kuma shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a kan kansa inna rabbi ala siratin mustaqim. To shiriyar Allah ta gaskiya ita ce shiriyar da yake kira zuwa gare ta. Shi Allah maɗaukakin sarki shiriyarsa da ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita, duk wanda ya kauce mata to ya ɓata. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira, riwayan Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu billadhi ursiltu bihi illa kana min ahli an-nar. Yace na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba wani mutum a duniya da zai ji ɗuriyata da'awata ta iske shi cewa na bayyana, wannan mutum ko ba Yahude ne ko ba Nasare, ko mai bin addinin Yahudanci ko mai bin addinin Kirista, kuma ya ƙin imani da ni, ya ce wallahi sai ya shiga wuta. Ba wata hanya da ake shiga aljanna da ita bayan bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai hanyar musulunci kawai. Shine ma'anan qul inna hudallahi huwal huda. Shi yasa Allah ya hasirin kowace shari'a, ya ce hanya ɗaya ce kaɗai ta rage. Hanyoyi na mutane suna da yawa, amma hanyar da za ta kai ka aljanna ƙwaya ɗaya ce kaɗai. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Kar ku riƙi wata hanya daban wanda ba ita ba. Duk yadda kuka bi wata hanya, idan kuka saki wannan za ku je wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Huzaifa, ya ce yakunu du'atun ala abwabi jahannam, za a samu masu kira mabambanta a ƙofar wutar jahannama. Kowa yana cewa ku zo, ku zo, mutane kuma suna ta bin su. Wannan ya kira ta hagu, wannan ya kira ta nan, wannan ya kira ta dama, wannan ya kira ta baya, wannan ya kira ta sama a bishi. Ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, ya ce duk wanda ya amsa kiransu sai sun auka da shi a wuta. To ba wata hanya da za ta kai mutane ga gaci da shiriya sai hanyar Allah kadai, hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine qul inna hudallahi huwal huda. Su Yahudu da Nasara Allah ce ba za su taɓa gamsuwa ba, saboda Allah ya ce wa waddu law takfurun. Sana baya ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum. Su buƙatar su da yawa shine su sa ku yi ridda. To shine ma'anan hatta tattabi'a millatahum. In dai kaga ba Yahude ya gamsu ko ba Nasare ya gamsu, to ka bi addinin sa ne. Amma duk yadda ka yi ƙoƙari ka daidaita al'amari, in dai ba ku daidaita da shi a addini ba, ba zai yarda da kai ba. Qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Sai Allah ya rantse, ya ce na rantse maka da a ce za ka bi shiryarsu, ai son ransu. Ku lura da wata fa'ida a nan.
Walan tarda ankal yahudu wala an-nasara. Addini nawa kenan? Biyu. Amma sai Allah ce hatta tattabi'a millatahum, sai faɗi addinin guda ɗaya. Wa hadha yadullu ala anna millatal kufri millatun wahida mahma tafarra'at. Dukkan yanda addinai suka kakkasu, in dai addinin kafirci ne, to kafirci ƙwaya ɗaya ne kawai. Lakum dinukum waliya din. Shi yasa a duniya ba wani addini in ka haɗa shi a jumlace sai guda biyu, da musulunci da kafirci. Lakum dinukum kafirci, waliya dini musulunci kawai. Shi yasa innal ladhina amanu sai innal ladhina kafaru. Innal ladhina kafaru ne suka bambanta, innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, amma dai duka innal ladhina menene kafaru. Shi yasa duk wanda ba musulmi ba sunansa kafiri. Amma akwai nicknames na addinai daban-daban, amma sunan yanka shine mene? Kafiri. Amma nickname kala-kala ne. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wasabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Wannan an je ranar kiyama ne za a yi shari'a, amma mu yanzu a nan duniya in an zo kawai lakum dinukum waliya dini. Addinin ku naku ne, sunansa mene? Kafirci. Addini na nawa sunansa mene? Musulunci. Shikenan. To shi yasa Allah ce hatta ta, da Allah bai ce hatta tattabi'a milalahum ba, kuma Allah bai ce hatta tabi'a millatayhim ba, sai ce hatta tattabi'a millatahum. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake magana don ka gane cewa duka abu ɗaya ne. Hadisin cikin sahihain, la yarithul muslimul kafir walal kafirul muslim. Musulmi baya gadon kafiri, kafiri baya gadon musulmi, ko menene addinin kafirin. Ana fahimta? To sai kuma a wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatawarathu ahlu millatayn, ma'abota addini biyu ba sa gadon juna. A yana fassara wannan hadisin ne, bi ma'ana la yarithul muslimul kafir li'annahuma min millatayn shatta, wa la yarithul kafiru al muslima li'annahu min millatin ukhra. Amma yajuzu tawaruthu baina milalil kufr, sauran addinan cikin kafirci duk za su iya gadon juna. Saboda in ka ce la ya tawarathu ahlu millataini, mabambanta addini guda biyu ba sa gadon juna, Kirista ba zai gaji ba Yahude ba kenan, ba Yahude ba zai gaji mai bautan gunki ba kenan, Buddhist ba zai gaji wanda yake addinin Hindu ba, dukkan su ɗaya ne, za su iya gadon juna su a tsakaninsu, li'anna millatahum millatun wahida, dukkan su addinin su sunansa kafirci. Shine ma'anar la yarithul muslimul kafir. To shine kuma ma'anar la yarithu ay abun nan la yatawarathu ahlu millataini. Don haka shi yasa Allah ya haɗa su duka a wuri ɗaya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum kuma sai sa shi daban-daban. Ku lura, sai ce ahwa, bayan Allah ce millatahum, da sai ce wala in ittaba'ta hawahum, sai ce ahwa'ahum, li'anna al-ahwa'a takhtalif. Saboda idan an ce za a bi son rai to ba za a samu ƙwaya ɗaya ba. Yanzu ga ni ga dokta a gefe, inda kuwa zai kafa ƙungiyarsa mu ce a bi mu, in dai shi zai zauna ya tsara tasa, ni ma in tsara tawa, zai zama iri ɗaya, kuma dole sai mun yi faɗa da juna. Saboda akwai abin da ya sa kaga muna tarayya yanzu, saboda kowa ya ajiye ra'ayinsa ne, mun ce sai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka haɗu akan tafarki ɗaya. Amma Allah yake cewa Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Duk wanda ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai sun rarrabu, don ba za su taba haɗuwa ba. Ana iya haɗuwa ne a wurin ɗayan an samu junction ɗaya, shine Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah nawa ne? Ɗaya. Manzan Allah nawa? Ɗaya. To shi yasa za a haɗu. Amma ana samu biyu aka bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce mu riƙe malamanmu. Malamanmu nawa ne? Barkate. Shehunanmu guda nawa ne? Barkate. Waliyanmu guda nawa ne? Barkate. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Amma idan aka ce Allah ɗaya ne, manzan Allah sallallahu alaihi ɗaya ne, sai zama ɗaya. Amma idan aka raba to dole ya zama ahwa. Shi yasa ya ce wala in tabata ahwa'ahum, bayan ya ce hatta tattabi'a millatahum, a milla sai ya haɗa su, amma wajen ahwa sai ya raba su. Shi yasa Allah ce wala ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihin. Da a ce gaskiya za a ajiye a bi son ran wani, to da duniya gaba ɗayanta ta ruguje da abin da ke cikinta, saboda son rai ba zai taɓa zama iri ɗaya ba. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wa la tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab. Shi yasa shiriyar Allah guda ɗaya ce, qul inna hudallahi huwa, shi ƙwaya ɗaya alhuda, wala in ittaba'ta ahwa'ahum, su kuma suna da yawa. Ba'da alladhi ja'aka, shi kuma ƙwaya ɗaya. Ku riƙa ganewa duk hanyar Allah din zaka ji ɗaya ne. Qul inna hudallahi huwa ba'da alladhi, shi kuma ƙwaya ɗaya, amma ahwa'ahum fa shi kuma yana da yawa. Qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na daga ilimi. Malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Wannan yana nufi abin da ya zo mana daga wurin Allah tsantsan ilimi ne, ba jahilci. Amma abin da muka karanta a nasu a baya kuma duk abin da suka faɗa, kazalika qala alladhina la ya'lamun. Sannan aka ce wa qala alladhina la ya'lamun. Shi yasa Allah ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Wanda ba sani ba karka bi. In ko ka bi su zaka bar na ilimi. Abinda kake kai na ilimi, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, kai kake kan ilimi. Don haka asalin ilimi yana cikin Alqur'ani, yana nufi min ba'di ma ja'aka min al-wahyi, na wahayi. Don haka asalin ilimi shine wahayi, shine ilimin da ya zo daga wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan Alƙur'ani idan ba ku gane ba to ilimin Allah ne a ciki. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmillah wa an la ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Don haka wannan abin da ya zo maka daga wurin Allah shine ilimi. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce wannan aya ita take nuna cewa Alƙur'ani ilimin Allah ne, ba halittar Allah ba ne. Kuma duk wanda ya ce Alƙur'ani halittar Allah ne ya zama kafiri, don ya kafirta wannan aya, ko ya kafirce da wannan aya. Don wannan aya ta ce ilimi ne daga wurin Allah, ilimin da ke tare da Allah kuwa siffar Allah ne. Don haka Alƙur'ani siffar Allah ne. In ka zagi Alƙur'ani ba ka zagi wani halittaccen abu ba ne, ka zagi Allah ne. Idan ka kafirce da wani abu na Alƙur'ani, ka kafirce da Allah ne, domin babu alamar da zaka gane Allah sai a Alƙur'ani. Don haka kawai in kana magana akan Alƙur'ani, kana magana akan Allah ne da kansa. Shi yasa ya ce ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Wannan yake nuna in dai ba Allah ba, To babu wani wurin da amfani yake zuwa in kuma ba Allah ba, babu wani madogara da ake kare cuta sai daga Allah kawai. Malaka min Allah min waliyin yajlibu laka nafa, ba wanda ke kawo amfani sai Allah. Duk wanda ya tsammani akwai wani da zai iya amfanar da shi bayan Allah, to ya saki hanyar Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ba wanda ni kaina bana iya amfanar kaina. Allah ya ce ka gaya musu haka. Idan aka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cewa shi ma ba zai iya amfanar da kansa ba, baya mallakar amfanin kansa da kansa, to ina kuma ga ya amfanar da wani? In dai wani ne ba Allah ba, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Duk abin da ba zai iya amfanar da kai ko ya cutar da kai ba, idan ka zo kira kar ka kira shi. Wannan ma ɗin kuma kowane ne ya shiga ciki in ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce ma kadhaka man wa ma tufidani ma'an kullal umumi ya ukhayya fasma'a. Haka kowane ne shi amfani yana hannun Allah ne, shi ma yana bara ne Allah ya bashi. Qul la amliku li nafsi naf'an kenan. Wannan an ce wa manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Duk wanda ya ce maka zai tsaya ai wata jayayya akan a'a manzan Allah, ka ce fassara mun wannan ayan kawai, ta ishe mu muƙabala. In ka ce kul, sai ka ce da wa ake yi, ya faɗa. Ka ce la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Sako ya isa ko? Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Sai Allah ya ce me?
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah madaukakin sarki ya ce alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Waɗanda muka ba su littafi suna karanta shi mafi cancantar yadda ya kamata a karanta shi, waɗannan su suke imani da shi. Alladhina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su littafi, ana nufi alƙur'ani kenan. Don haka yatlunahu haqqa tilawatihi ana nufi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka bi su cikin muminai. Ko kuma alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi cikin Ahlul kitabi a baya kafin Qur'ani ya zo, yatlunahu suna karanta alqur'ani a yanzu haqqa tilawatihi, irin yadda ya cancanta a karanta, karatu na ganewa, ula'ika yu'minuna bihi, waɗannan zaka ga suna yin imani da alqur'ani. In dai mutum ya karanta littattafan baya na daga Injila da Attaura, ya ji bishara akan Alqur'ani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zo yana karanta shi haqqa tilawatihi, karatu na fahimta, karatu na ganewa, ula'ika yu'minuna bihi, to waɗannan zaka ga suna yin imani da shi idan suka je. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yakfur bihi ko fa ula'ika humul khasirun, wanda kuma duk ya kafirce da Alƙur'ani to waɗannan su ne masu hasara. Duk wanda ya kafirce da Alƙur'ani ya yi hasara.
Alladhina atainahumul kitab. Idan ana magana akan Ahlul kitabi ne, dama Allah ce alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Hum marratayn. Waɗannan za su samu ladan imani da littafi na baya saboda alladhina atainahumul kitab. Sannan yanzu kuma ga wannan yu'minuna bihi, suna yin imani da shi. To wannan sai su samu ladan imani da littafi na baya da littafi na yanzu. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake yabon irin waɗannan mutanen. Yace laisu sawa'a, Ahlul kitabi ba duka iri ɗaya ba ne. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillah ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Allah ya ce daga cikin Ahlul kitabi akwai mutanen kirki waɗanda suke karanta littafin Allah cikin dare da rana, sannan kuma suna yin imani da shi. To idan kuma ana nufi wato sahabban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ko muminai, shine alladhina atainahumul kitab, wato sahabbai da aka saukar da littafin alqur'ani a gare su, da su da muminan da suka bi tafarkin su, yatlunahu haqqa tilawatihi, bima'ana yaqra'unahu haqqa qira'atihi, wa kadha yattabi'unahu haqqa ittiba'ihi. Yattabi'unahu domin shine at-tilawa bima'ana al-ittiba'. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha, ay idha tabi'aha. Ko kuma yatlunahu bima'ana yaqra'unahu, domin alqira'atu ay yutlaqu at-tilawa wa yuradu biha al-qira'a wa huwa al-aghlab. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce utlu ma uhiya ilayka min al-kitab wa aqimis sala wa utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik wa an atlu al-qur'an. Wannan duka karatu ne. Don haka yatlunahu haqqa tilawati, suna karanta shi mafi kyan karatunsa, karatu irin na warattilil qur'ana tartila, su karanta harafin daidai, yuqimuna hurufahu, sannan kuma su yi aiki da abun da suka ji, wa yuqimuna hududahu, sannan su karɓi abin da Allah ya ce a ciki su ɗabbaka a cikin rayuwarsu. Yattabi'una ahkamahu kenan, su bi hukunce-hukuncen da yake ciki, sannan kuma su yi tadabburi a cikin karatunsa. Irin su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a kansu wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Su ne waɗanda idan sun ji ana karanta alkur'ani sai kaga idansu yana zubar da hawaye, suna cewa ya Ubangijinmu mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, don haka ka rubuta mu daga cikin masu shaida. Haka wannan yana nuna mana cewa muminai na gaskiya suna bin alkur'ani sau da kafa ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko, karatunsa, su karanta shi daidai. Sannan na biyu, suna tadabburi a cikinsa, yana ƙara musu imani, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana. Sannan abu na uku shine suna yin aiki da shi. Don haka haƙoƙin alƙur'ani da yake kan muminai su ne waɗannan guda uku: su karanta shi daidai, su kuma yi tadabburi a cikinsa, sannan kuma ya sa su bayan ya ƙara musu imani sai su yi aiki da abin da yake cikinsa. To wannan shine alamar an yi imani da shi kenan. Ula'ika yu'minuna bi, waɗannan su ne masu yin imani da shi haqqal iman. Wa man yakfur bihi fa ula'ika humul khasirun. Wanda duk ya kafirce da alqur'ani, to wannan su ne masu hasara. Asalin masu hasara babu kaman waɗanda suka kafirce wa alqur'ani.
Qul innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dhalika huwal khusranul mubin. Ba kuma asara da tabewa wadda ta wuce tabewa ta wanda ya bar Alqur'ani, wanda ya asara duniya da lahira. Wannan kuma ita ce asara mafi bayyana. Sai Allah ya ce mai ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم. اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah ya albarka. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. Ya ku 'ya'yan Isra'ila, ku tuna ni'imata da na yi akan ku. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, kuma ku tuna da cewa ni na fifita ku akan sauran talikai. Wa anni faddaltukum 'alal alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, kuma ku ji tsoron wani yini da ke zuwa, wanda a cikin wannan yini babu wata rai da za ta iya isarwa ko amfanarwa ga wata rai. Wala yuqbalu minha adl, kuma a wannan ranar ba a karɓar fansa daga wurin wata rai. Wala tanfa'uha shafa'a, kuma ceto baya amfani wa kowace rai. Wala hum yunsarun, kuma su mutane ba sa samun masu iya taimaka musu. Wato dukkan waɗannan abubuwa guda uku sai dai a samu daga wurin Allah. Al'adl shine alfidiya ko alfida, a samu fansa sai dai wanda Allah ya fanshi wuyansa, in ba haka ba kowa sai dai Allah ya masa azaba. Abu na biyu shine al'adl, shine al'adl kenan, sai ash-shafa'a, ceto. Ba wanda yake iya samun ceto a hannunsa sai dai in daga wurin Allah aka samu. Wala hum yunsarun, kuma babu wanda ke iya taimakawa kowa, taimako gaba ɗaya daga wurin Allah take, daga wurin Allah yake. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wannan aya mun karanta irin su a baya. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'a wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Dan bambancin da ke tsakanin su, duk tafsirin su iri ɗaya ne, amma dan bambancin da ke tsakanin su shine a waccan ayar wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adl, a wannan kuma la yuqbalu minha 'adlun wala tanfa'uha shafa'a. Amma wala hum yunsarun da kuma abin da ke baya duka iri ɗaya ne. Da farko Allah ya maimaita wannan ayar ne saboda yanzu an gama magana akan Banu Isra'ila. Tun daga inda aka ɗauko akan ya bani Isra'ila har zuwa nan duk maganganu ne akan ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila. To shine Allah yanda ya fara, wannan wata hikima ce ta balagar Alkur'ani. Idan Allah ya fara da abu aka yi kuma aka yi ta hukunce hukunce, to kar ka manta da asalin manufar magana ta farkon. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan tattaqun din shine manufar azumi. To sai Allah ya ta kawo hukunce hukunce, ayyaman ma'dudat, Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum. Wannan duk hukunce hukunce ne, amma da Allah ya zo gama sai ce kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun, saboda can baya la'allakum tattaqun. To yadda Allah ya fara sai ya gama da irinsa don ya nuna maka har yanzu ba kar ka manta da waccan magana ta baya. To shi yasa a nan da Allah ya buɗe da banu Isra'ila ya fara da musu wa'azi da kira, nan ma sai sake rufewa, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. An fahimta? Sannan abu na biyu shine a waccan ayar Allah ya ce wala yuqbalu minha shafa'a, ya fara da ceto, wala yu'khadhu minha adl, sai ya cika da batun fansa. Ana fahimta? Shine mutum da kansa ya kawo wani abu ya bayar a fanshe shi. Shafa'a kuma shine wani ya zo ya taya shi ya karɓe shi. Kuna fahimta? Al'adil shine alfidiya, ni ina da abin da zan kwaci kaina ba sai wani ya taya ni ba. A shafa'a shine ni ba zan iya ba, wani wanda yake da matsayi ya zo ya kwatan mu. An fahimta? To sai Allah ya ce a ranar kiyama babu duka biyun, babu kai da kanka ba za ka iya ba, wani ma ba zai iya maka ba. Saboda li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni, kowa damuwarsa ce ta dame shi. To sai Allah ya fara da wanda wani zai maka a can da wanda za ka yi wa kanka duk ba zai yiwu ba. La yuqbalu minha shafa'a, wani ba zai iya maka ba. Kana ɗauka akwai wani da idan ka dogara da shi ka bar Allah zai iya maka, sai Allah ya ce a ba kowa ba, ka dogara ga Allah kadai. Sannan sai sake dawowa kanka, kar ka ɗauka kai ma fa kana da wani abin da zaka iya da kanka. A'a, wala yu'khadhu minha adl, kai ma ba za ka iya da kanka ba. Sannan a nan kuma sai Allah ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adl. Sai Allah ya fara da kai ba za ka iya wa kanka ba. Sannan wala tanfa'uha shafa'a, wani ma ba zai iya maka ba. An fahimta? Sannan abu na gaba shine saboda a can in ka dubi al'adil a can sai ta zo da yuqbalu, a can sai ta zo da yu'khadhu, nan kuma da al'adil ya zo sai ya zo da yuqbalu, can yu'khadhu nan yuqbalu. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adl. Amma da aka zo wannan ayan wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adl, can yu'khadhu adl, nan kuma yuqbalu adl. Me bambancin su? Kun fahimta? An bambanta shafa'a da adl, a nan aka gabatar, a can kuma sai aka jinkirta, sai aka sake jujjuya saboda ka gane da waje da ciki duk babu komi sai an koma ga Allah. Da wurin wani da wurin kanka ba makoma sai an koma ga Allah. Asalinsa la haula wala quwwata illa, ba tsimi ba dabara sai ga Allah. Kai ba za ka iya ba, wani ma ba zai iya ba, kowa ma ya mika wuya ga Allah. Sannan nan kuma da al'adil aka ce yu'khadhu, aka sake ce yuqbalu, saboda idan ka zo ba da fansa za ka iya a fara negotiating, in ya so daga baya a zo a ce ba za a karɓa ba. To shine Allah nuna duka bin babu. La yuqbalu, a karɓa cewa za a yi ma ba zai yiwu ba, wala yu'khadhu, in ka kawo ma ba a yi negotiating ma ba za a karɓa ba. So maganar ma ba zai yiwu a yi ta ba. In kuma baka ce a yi maganar ba, kawai ka miƙo ne, shi ma ba za a karɓa ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka ce la yuqbalu minha, nan kuma aka ce la yu'khadhu minha. Don haka Allah madaukakin sarki yake cewa wannan aya tana nuna mana da banu Isra'ila da mu gaba ɗaya. Wannan ya nuna saƙon Allah tun da iri ɗaya ne, ba bambanci. Kawai ku dogara ga Allah gaba ɗaya fa, da harkar duniya da harkar lahira gaba ɗaya ta Allah ce. Ba wani da ke juya al'amura sai Allah. Kuma in an je lahira, wal amru yawma idhin lillah, al mulku yawma idhin lillah yahkumu bainahum. Haka da mulki da al'amari duka yana hannun Allah ne. Haka a nan duniya kuma lahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Allah shine mai halitta kuma shine mai gudanar da al'amura, ba wanda ke taya shi. To wannan shine abin da Allah ke gaya wa bani Isra'ila. Mu yanzu ana gaya mana ne, mu ba kawai sako ne ga banu Isra'ila ba. Saboda idan an je lahiran nan da ka gani, wallahi Allah Maɗaukakin sarki ya ce da a ce mutum zai je lahira, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Da a ce suna da duniya da abin da ke cikinta su miƙa don kar a musu azaba, da za su bayar. Amma Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba ma za a karɓi ma a fara negotiation din ba. Shine ne ya ce wala yu'khadhu, ko karɓa ka ce ba a ma daidaita ba, ka miƙa kawai, wala ba za a karɓa ba, kuma baka da shi din. To haka ne maganar fansa. To banda fansa, ceto ma haka ne. Kai ka yi wa kanka adil, ka yi wa wani alfarma shafa'a, wani ya maka shafa'a, duka babu. Allah ya ce shi kadai ne ceto yake hannunsa. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Wa kam min malakin fis samawat la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. La yamlikuna shafa'a illa man adhina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Ba wanda yake da mulkin ceton wani sai wanda Allah ya bashi izini, kuma sai wanda Allah ya yarda ma yayi magana. Mutum Allah ya yarda yayi magana, in ya zo ceto kuma wala yashfa'una illa liman irtada, ba shi zai zaɓi waɗanda zai ceta ba, Allah ne zai zaɓi waɗansu wanda ya yarda sai ce je ka ceci wane da wane. In ka ɗauka haka kawai mutum zai iya ceto, a ce an baka ceto ka je ka yi da kanka, sai Allah ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ka gaya mun in akwai wanda ya isa ya ceto ba tare da izinin Allah ne ya ce kai ka tashi ka fara kuma ya baka listin waɗanda zaka ceton ba. Haka asalin ceto ga Allah ne, kawai ku dogara ga Allah jama'a. Duk wanda ya ɗauka wai akwai wani da zai zo ya cece shi ya abin da ya ga dama, wallahi ya yaudari kansa. Zaka sha mamaki in ka gan shi, wallahi yana yawan fuska a ranar kiyama. Mutanen da kake tsammani a nan duniya ana cewa su ne za su ceci wane, su za su yi wane ne, ai in ka bi wane ka bi kaza, wallahi zaka sha mamaki yanda zaka gansu muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Za ka gansu sun dudduka sun yi shiru, la yartaddu ilaihim tarfuhum, ko su dan yi haka da kyafta ido ma, su dan sunkuya su dan kalli wani abu, suna ta kallo suna jin tsoro. Wa afidatuhum hawa, zukatansu empty ne, kai ka ce ba zuciya a cikin ƙirjin. Tsananin tsoro ya sa suna ji kamar zuciyar ta fita. Kai a gaban Allah wasa ne har ka ɗauka wani zai zo ya waye wani. A ba wallahi jama'a, mu sani da cewa duk karatun nan da muke yi bai da amfanin komi idan babu tauhidi a cikinsa. Tauhidi da kaɗai ta Allah shine jigon sako, kuma saboda shi kaɗai Allah ya turo dukkan annabawa. Allah ba ya turo annabawa ne saboda a koyar da sallah, a koyar da zakka, a koyar da wane ne, a koyar da wane ne. Waɗannan dukkansu ‘ya'ya ne a ƙarƙashin tauhidi, shine uban. Duk wanda yake sallah da duk wanda yake azumi da duk wanda yake zakka da ya haɗa komi na shika-shikan musulunci da wanda ba na musulunci ba ma duk ya haɗa, wallahi ba zai je aljanna ba sai yana da tauhidi. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billah. Allah ce nagarta ita ce kawai imani da Allah, ba kallon gabar da yamma kana sallah ba. Gabar da yamma kai sallah yana zuwa ne bayan allazina yu'minuna bil ghaibi, tukunna mene wa yuqimuna salata, sai an samu imani kafin sallah ta zo. Shi yasa za a samu wanda Allah zai bashi aljanna amma bai taba sallah ba. Lam yasjud lillahi sajda. Da zaka zo kan mutum yanzu yana magagi zai mutu, sai ka gaya masa la ilaha illallah, ka gaya masa ma'anarta ya fahimce ta, ka bashi ita ya furta, yana faɗan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, aka zare ransa, bai yi sallah ba, yau baya azumi, ballantana maganar aikin hajji, ballantana bai taɓa yin komi ba a musulunci, wallahi sai ya shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma mutum tun da uwarsa ta haife shi ya kafa goshinsa a ƙasa bai ɗaga ba, amma baya kalmar shahada, billahi allazi la ilaha illa huwa dan wuta ne.
Saboda haka imani da tauhidi shine na farko. Shi yasa duk Ahlus sunna idan ka je yana magana, aka zo nan, to nan fa red line ne. Aka zo nan ba wasa a cikinsa. Allah ya kyauta. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha adlun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. Bari mu dan fara kaɗan daga cikin fa'idojin da suke cikin waɗannan ayoyi. Na san lokaci ba zai bar mu mu yi gaba ɗaya ba, za mu yi wanda ya sawaka gobe sai mu ɗora da yardar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wannan ya nuna wato asalin gaba da rigima da take tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba asali akan addini ne. Kamar yadda malaminmu Professor Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo yake faɗa cikin littafinsa Audahul Bayan fi tafsirin Qur'an, yake cewa duk rigingimun da zaka je ana yi akan siyasa, akan tattalin arziki, akan wane ne, tsakanin musulmi da kirista, tsakanin Yahudawa da su, asalin tushensa saboda addini ne, ba wai saboda maganar tattalin arziki zalla ba ne. In dai magana akan tattalin arziki ne, wannan bai san bambancin addini ba. Shi yasa in da ku zauna ka aje musulmi da kirista da bayahude da mai bautar gunki da waye duka, ka raba musu kuɗi, zaka ji abubuwa sun daidaita a lokaci ɗaya. Nan kowa iri ɗaya ne, amma maganar addini ita ce na ciki na ciki. To kai musulmi sai ka san da wannan. Ko ina ka je, za ku je ku yi siyasar ku, ku je ku yi harkar ku ta duniya, ku yi harkar ku ta tattalin arziki, ku yi harkar ku na boko, da kai da kowa a duniya. Kar ka tsaya sai ka ce sai da bambancin addini. Amma in aka zo maganar addini ka sani, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Saboda haka ka gane bambancin addini a cikin harkar addini, kowa ya riƙe addininsa, ba a iya haɗa addini. Amma aka zo maganar harka ta duniya, harkar siyasa, ku haɗu a yi mitin, ku haɗu a yi gwagwarmaya, ku haɗu a yi waye, a ci zaɓe tare, a duk wannan kuna iya yi. Amma aka zo maganar addini, to ka sani ba za su taɓa compromising akan harkar addinin su ba. Don haka kai in baka da hankali, kai sai kai compromising naka. Sannan fa'ida ta gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul inna hudallahi huwal huda. Mu sani wallahi mu gode wa Allah, duk wanda ya zama musulmi to yana kan hanyar Allah ne. Kuma ka sani da cewa ba kokonto ba shakka, wallahi tallahi kana kan hanya madaidaiciya ne. Kar ka tsaya ka ji kokonto. Duk wanda yake da kokonto ma akan hanyar musulunci ko ba ita ce gaskiya ba, to ba musulmi ba ne. Kana fara kokonto akan wannan hanyar, wallahi ka fita a musulunci. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Ba a kokonto akan wannan, saboda qul inna hudallahi huwal huda. Kar ka yi tsammani akwai inda zaka je ka samo shiriya in ka fita a musulunci. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Mu fahimci cewa harka ta addini ba ta son rai ake yi ba. Da Allah ce ahwa'ahum yana nufi kowa da kowa ne. Harkar addini ba maganan son rai. Idan za a yi magana akan harkar addini, a ja aya, a ja hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kadai inda son rai baya iya shiga ciki. In ka ja aya, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. In ka ja hadisi, wa ma yantiqu anil hawa kawai. Amma duk wani abu da za a kawo a ce wane ya ce, to son rai yana iya shiga, in banda Allah, in banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul inna hudallahi huwal huda. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa wa khairal huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah da yake cewa wala in ittaba'ta ahwa'ahum, na rantse da zaka bi hanyoyinsu, min ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka daga ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Da waye ake yi ne? Da waye ake yi? Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tsaya ku ji wannan girman fa. Wallahi da zaka bi son ransu bayan abin da ya zo maka daga ilimi.
Wallahi ba za ka samu mai taimako ba a wurin Allah, kuma ba za ka samu wanda zai ƙwace ka ko ya jibinci al'amarinka ba. Wannan magana ba kwa jin alamar authority da ƙarfi a kanta? Ubangiji ne yake magana da bawansa. Akwai wanda ya isa yi magana da manzon Allah irin wannan sallallahu alaihi wasallam? Inda za ka yarda, wala inittaba'ta, sai da Allah ya rantse. Baka ku gane, in ana magana akan Allah, Allah ne. In ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ne. Ana magana ne tsakanin Ubangiji da bawansa. Subhanallazi abda, subhanallazi asra bi abdihi, shi subhana, wannan kuma abduhu. Shi yasa yake gaya masa haka. Baka jahilci ya yawaita ga wanda bai gane bambanci ko a kalmar shahada an ce la ilaha illallah wa Muhammad ne. Ko a kalmar shahada mai ake cewa? La ilaha illallah, sai a yi shiru, sai a fara nasa daban, Muhammadun Rasulullah, ai ka san daban ne. Jama'a an fahimta? Shi yasa Allah yake gaya masa wannan. Ai Allah ya sani ba yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi son ransu. To amma saboda Allah ya nuna magana ce fa da ana magana akan matsayin Ubangiji, sai ce kai ma inda za ka yi haka ba za ka kwatu ba, balle wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkaka a wurin Ubangijinsa a ce zai saba masa. Amma irin waɗannan ayoyi duk Allah yana kawo su ne da hikimar ya nuna mana matsayin Ubangiji daban, matsayin annabi bawansa kuma daban. Idan Allah yana mana magana akan tsakanin manzan Allah da mu, sai nuna mana girmansa. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Wannan ya shafe ku ne, amma ana magana akan manzan Allah da Ubangiji kuma sai Allah madaukin sarki ya nuna shi bawa ne, Allah ne yake sama da shi. Haka in tsakaninmu da shi girmamawa da biyayya cikakkiya, amma in tsakaninsa da ubangijinsa a'a. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Jama'a an fahimci wannan? Allah ya sa na can ma sun fahimta. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Da irin wannan da walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Da irin wannan da irin walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Duk irin waɗannan tafiyar su ɗaya ne. Sannan a ƙarshe cikin abin da za mu faɗa a yanzu shine mu gane cewa abin da ya zo daga wurin Allah ilimi ne. Mu girmama duk abin da ya zo daga wurin Allah ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, kuma mu sani cewa asalin ilimi shine qala Allah. Duk wani ilimi da ba Allah ne ya faɗa ba to yana zama abin da ilimin Allah ya haifa ne. Ilimin gaskiya shine ilimin Allah, da duk wanda ya dosana daga wannan ilimin, kuma babu inda ilimin Allah ya nuna kansa kamar cikin Alkur'ani. Haka mu koma mu riko da Alkur'ani. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Abinda muka samu damar faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.